To masha Allah, la quwwata illa billah. Al'umma, ni ne Baushe, Baushe ɗan Malam wanda aka fi da suna Jikan Baushe. Sarkin sarakuna na Kebbi da Sokoto da Zamfara. Gani a cikin garin Kano da kaina na zo, ban aiko da kowa ba. Ina na a cikin garin Kano, ina ci gaba da karɓar al'umma dare da rana tun ƙarfe 7 na safe har ƙarfe 10 na dare. Ina ci gaba da gana da al'umma a babban ofishina wanda ke kan titin Jakara zuwa Goron Dutse, A tsallaken gidan na Baban Badamasi, Amani Plaza. Idan baka gane ba, za ka iya tuntuɓar wannan lambobin. Don haka ina matan da suke fama da matsala wanda ya shafi rikita irin na aure, ƙila kin yi aure shekara 1 har zuwa shekara 20 baki samu haihuwa ba, to ki tuntuɓi Baushi. Ina matan da suke fama da matsala wanda ya shafi a ɗauki cikin kuma sannan cikin yana zubewa, to a tuntuɓi Baushi. Ina matan da suke fama da matsala, za a zo a neme ki aure, yau a yi magana, jibi a yi magana, kamar abun zai yi sai abun ya sukurkuce ya lalace, to ki tuntuɓi Baushi, wannan matsalan taki ta ƙare insha Allah. Haka kuma wanda suke fama su nemo nan su nemo nan suna neman mallaka, idan kika zo wurin mu kina neman mallaka, muka yi bincike muka tabbatar da kina da gaskiya wurin ainihi neman mallaka nan, na tabbata wannan cibiya za ta taimaka miki idan dai ba za ki cuci ainihi mai gidanki ba. Bayan haka kuma wannan cibiya tana kira ga mata wanda yake ana yawan saduwa da su suna samun matsala ko zafi ko kuma rashin shawa, wannan ma rashin lafiya ne. Wannan cibiya ta Bauchi tana walwala sihiri. Alamomi na sihiri za mu yi bayanin su kamar haka. Na farko, za ka kana samun dukiya tana shigo maka amma tana lalacewa ba tare da ka ainihi wani biyan buƙata ba, alamu ne na sihiri. Na biyu kuma alamomi na sihiri, za ka dinga jin wani abu ne ma yawo a cikin jiki, ka taba kuma sai ka ga ba kamar ƙwaro, ba ƙwaro ba ne, shi ma alamu ne na sihiri. Alamomi na uku shine za ka ji tafin kafar kai na zafi, shi ma alamu ne na sihiri. Ina bayan Allah da suke fama da matsala na rashin ƙarfin saduwa, ko da azzakarinka gaba ɗaya ya yi luku-luku kamar raga, ka yi ƙoƙari ka nemi wannan cibiya ta Jikan Baushin Allah da za ta taimaka maka. Haka wannan cibiya kuma take walwala sihiri a duk faɗin duniya, duk inda kake kuma wannan cibiya tana iya tura ma da magani a duk inda kake. Mutanen da suke ƙasashen waje da yake muna yawan mu'amala da su, duk inda kike a faɗin duniya to ka tuntuɓi wannan cibiya da wannan lambobi insha Allahu. Wanda bai je ainihin mun faɗi matsalarsa ko lalurarsa lokaci ne bai ba mu ba, yana iya tuntuɓar mu a lambobin mu ko adireshin mu da ke nan. Mutanen da suke Nijar, ina da ofis a Niamey. Mutanen da suke ainihin Cote d'Ivoire, shi ma ina da ofis a wurin. Mutanen da suke Libya kuma muna ƙoƙarin buɗe ofis. Masha Allah, la quwwata illa billah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa qad qala nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wani kulli da'in dawa'u. Dukkanin wata cuta tana da magani. Dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba. A wannan dalili ne wannan cibiya ta mu mai tarin albarka mai suna Inganci Herbal Medicine ta yi nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damu kamar haka. Ina masu fama da ciwon HIV. Wannan cibiya tamu ta tanadi maganin ciwon da ike damu, za ku warke da izinin Allah a tsawon sati 6. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku magungunan waɗannan cututtukan da muka lissafa da ma irin waɗanda ba mu lissafa ba. Su garzo zuwa wannan cibiya tamu mai suna Inganci Herbal Medicine. In Allah ya yarda, cikin yarda Allah za ku samu magungunan da za su warke cututtukan ku da suke damun ku.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Muhammad Sani, shugaban bayar da magani a cibiyar Inganci Herbal Medicine. Ina masu fama da matsalar ciwon sikila? Cikin garin Kano za ku same mu a sabuwar Gandu Kademi Plaza, saman Bene, shago mai namba 5. A cikin garin Nijar za ku same mu birnin Yamai, ofishinmu yana nan kamar yadda kuke ganin lambobinmu insha Allahu kamar haka.
Mata masu matsalar sanyi, ciwon mara, ko kuma rikicewar al'ada, ko matsalar rashin aihuwa, ku zo cibiyarmu Inganci Herbal Medicine.
Na masu fama da ɓangaren sihiri ko sammu ko baƙin iska wanda ya hana mata aure, kamar yadda kuke ganin wannan namba ku tuntuɓe mu, za mu iya warware muku cikin sauƙi in Allah ya yarda. Mun gode.
Al'ummar duniya, ku kasance da mu a Inganci Herbal Medicine. Mun gode.
Sannan ki da zuwa.
Mijina ne yake cikin ƙangi na talauci da damuwa. Ba mu da cin yau ballantana na gobe. Sai mu kwana biyu ba mu ci abinci ba. A yanzu haka ma da na fito ko abinci ban ci ba. Shine aka ce na zo na samu malam gobe da nisa. An tabbatar min da cewa aikinka kamar yankan wuƙa ne.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ina jinki.
Shine nake so malam ai min aiki da zai fita daga cikin ƙangin talaucin nan da ƙuncin rayuwar da muke ciki.
Tabbas, yanda aka ce miki ni ne malam gobe da nisa, ni ne malam gobe da nisa. To amma bari na gani. To ni fa na san ina da wannan littafin. Ina na ajiye littafin Kitabul Dumuji?
Ala gafarta malam, ne kuma Kitabul Dumuji?
A wani babban littafi ne da muke amfani da shi kuma yake amfanawa da al'umma. Amma duk da dai ban gan shi ba, littafin yana kaina. Baiwa Allah, dole sai kin sahale wa mijinki ya ƙara aure.
Na sahale mai kuma ya ƙara aure malam? To da wani abu zai ƙara aure? Na ce maka ba mu da cin yau balle na gobe.
Baiwa Allah, ga ƙasa ta ba da labari, mijinki yana da arziki, yana kusa da shi. Matsawar kika yi amfani da wannan littafi na Kitabul Dumuji kika sahale masa ya ƙara aure, to zai riski arzikinsa.
Haka ne.
Gashi, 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 gashi ƙasa ta ba da labari. Ga manya-manyan jifa-jifanku, ga manya-manyan gidajenku, ga tarin kuɗi manya-manya duk gasu nan jiranku suke yi.
Kana nufin malam in na sahale mai ya ƙara za mu daina wannan talaucin?
Gashi nan ƙarshen sati, gashi nan ma ƙarshen sati, duk abin da zai faru a ƙarshen sati zai faru.
Yanzu malam kana nufin in na sahale mai ƙarshen satin nan komai za mu manta wannan talaucin da muke ciki?
Gasu, ba za ki gani ba. Idan ki yayi ƙanƙanta ki ga abin da ƙasa za ta ba da labari.
To gaskiya in dai haka ne malam, zan je in shawarci mijin nawa sai a yi mu ma mu manta wannan talaucin.
Shikenan, babu damuwa. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa in kika aiwatar da wannan al'amari to tsananin iya ƙarshen mako ne kawai.
To shikenan yanzu malam zan je in samu mijin na in shawara da shi. Zan dawo insha Allahu.
Babu damuwa. Ki je ki shawarar da duk zaki, ku tattauna duk maganar da ya kamata ku tattauna. Ku zo ku yi amfani da wannan fatawa ta littafin Kitabul Dumuji.
Haka ne, na gode malam.
Ni ne da godiya.
Sai na dawo.
Sai kin.
Shi malami maganarsa ya yuta domin Allah, ya aje san zuciyarsa ko biɗar wata daula.
Ina jin ki.
Ina so kai min kishiya.
Kishiya kuma? A cikin irin wannan yanayin da muke ciki? Kar ki sake mun irin wannan maganar. Ci bankin.
Ka ci to.
A'a, ni ba sai na ci ba. Ke ma wannan ba lallai ya ishe ki ba, ballantana ni in ci. Amma idan kika samu kika ci, hankali na zai kwanta.
Sannu Buba. Malam ya tabbatar min da cewa muddin na barka ka ƙara aure, to za mu fita daga wannan ƙangi na talauci.
Ke maganan malam kike, malam ya ce kaza, malam ya ce kaza. Ana ga yaƙi kina ga ƙura. Da me zan yi auren to? Kar ki manta sisi bani da shi. Eh, ta yaya zan je in kinkimo aure a gabana? Ga mai gidan nan yana bina kuɗin haya.
Na sani, amma ai zan sai da kayan ɗakina in baka ka ƙara auren. Ni dai burina ka riƙe min alƙawari da amana.
Kayan ɗaki fa kika ce?
Haba Buba, me yasa kake kuka?
Dole in yi kuka mana, dole in yi kuka. A zamanin nan wace mace za ka samu ta yi ma haka? Sannan kuma kin san an ce fa ka ji tsoron wanda ka kyautatawa, wanda ka gan shi a rana, ka dawo da shi cikin inuwa.
Ni dan na yi wa mijina wannan ba komai ba ne, burina na fita zakka a cikin mata. Ni dai ka riƙe min alƙawari da amana kawai.
In Allah yadda zan zame miki mai riƙe amana.
Allah ya sa.
Haba malam, ya za idan ka bani hayar gida ka shigo min kai tsaye cikin gida ga iyalina a ciki?
Amma dai gidana ne ko?
To dan gidanka ne, ai bai kamata ka shigo min kai tsaye ba, sai ka tsaya a ƙofar gida kai sallama in fito ko?
Wai dakata ma, kuɗin wata nawa ka bani? Kuɗin wata 6 fa ka bayar. Saboda na gan kana da wannan kamala da kasumba ne da kai. Yanzu shekara 2 kenan baka bani kuɗin haya ba.
Yanzu malam akan kuɗin haya kake gaya min irin waɗannan maganganun?
An gaya maka.
To ka yi haƙuri, in dai kuɗin haya ne idan na samu zan kawo maka. Kuma ai kowa ya san babu ko?
Kasa kake ci? Da ga babu? Kasa kake ci? Bari ka ji na baka sati ɗaya ka tashi da gidan nan. In baka tashi ba sai na maka mugun rashin mutunci. Na gaya maka.
Mai gida, ka yi haƙuri don Allah. Zo mu shiga ɗaki in gaya maka wata magana. Ka yi haƙuri mijina, ka yi haƙuri, komai farko yana da ƙarshe. Duk wata nasara ba ta samuwa sai da ƙalubale.
Na sani, ba wannan ne ya dame ni ba. Shigowa da ya cikin gidana kai tsaye. Yanzu idan da ya zo ya same ki a tsakar gida fa, ai ba zan ji daɗi ba.
Ba komai, shi ma jarabawa ne, watan wata rana sai labari. Ka yi haƙuri, ka rinƙa kwantar da hankalinka, komai zai wuce, insha Allahu.
Yanzu ba dan Allah ya haɗa ni da matar kirki kamar ki ba, wacce za ta dinga kwantarwa da mijinta hankali. Ai ban san inda zan sa kaina ba.
Na gode mijina da na sami yabo a wurinka.
Ni ne da godiya.
To ka yi dariya mana, ko kai fa?
Hajiya ce ta aiko ni in kawo miki sauran kuɗi, na zo da mai ɗaukan kaya.
To masha Allah sun sami kenan. Tabbas kuɗi sun cika sosai. To yanzu dai bari in shiga in je in kwaso miki kaya.
To bari in kira wanda muka zo da shi mu kwashi kaya.
To shi kenan. Yawwa. Yawwa mai gida, ga wannan kuɗin.
Na'am. To,
Ka karɓa yanzu ka je ka kai wa baba ya kai maka kuɗin sadaki. Mu ma mu samu abubuwan duk su warware tunda malam ya ce in dai an yi auren nan da yardar Allah komai zai.
na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. A wannan zamanin ba kowace mace za ka samu ta rufa ma asiri haka ba. A ce ta sai da kayan ɗakinta domin ta baka kai aure domin rufin asirinku. Gaskiya a wannan zamanin sai an tona.
Ai ba komai, yi wa kai ne, mu dai fatan mu Allah ya yi mana wannan talaucin.
Amma kuma yanzu abin da nake ji kin ga akwai kuɗin haya da za a cika wa mai gidan nan, sannan ga kuɗin ɗakin da za a sa amarya.
Haka ne, kakka damu, yanzu in dillaliya ta zo ɗiban ragowar kayan nan in ta bani in ya so sai in baka sai ka biya.
Kaki, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar mu tare.
Allah ya bar mu tare. In dai lokacin nan ya zo kaki, dole za ki ji daɗi wallahi. Yanzu bara in je in samu baba.
To shi kenan, kai maza ka je ka same shi kai ya fita.
Yawwa, amma shi ma kuma fa ina jin sa. Yanda zan masa bayani ya fuskance ni.
Ka je kai mai magana ta nutsuwa. Na san zai saurare ka, baba ba shi da matsala.
To ba matsala.
To shi Allah ya kiyaye.
Ba matsala, bara in je. Sai na dawo.
A da lafiya.
Lafiya. Lafiya.
Dama baba na ga ‘yarka ne. To shine na zo mai magana baki da baki da kai. Yawwa.
Da farko dai yarinya akwai tanadi da na yi mata. Domin yarinya marainiya ce, akwai inda nake so in kai ta kar ta wahala. Don na gaji, ba na son a yi auren je ka ka dawo. Kai sai dai akuya ta zo tana ci ma danga.
A'a baba, insha Allah hakan ma ba za ta faru ba.
To sai na yi shawara.
Shawara kuma baba?
Kwarai.
To, shikenan, duk yanda shawarar ta kaya na ji. Ni zan koma. Ga wannan a ɗan ko ce
Eh? Yaro. Hadda wahala. Hadda wahala. Kai jama'a. To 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 madalla. To Allah ya biya. Allah ya biya. Kai da ganin ka na san kayan ruwan gidan mutunci. Na baka.
An bani. To alhamdulillah baba, alhamdulillah. Sai dai kuma alfarma ɗaya nake nema. Yau da yamma magabata na za su zo da sadaki.
Komai an gama.
Yawwa, sannan kuma alfarmar da nake nema, ana ɗaura aure yarinya ta tare a gidan mijinta.
Dokar gidan nan, ana ɗora miki aure ki bi mijinki ku tafi.
To alhamdulillah. Yawwa, to bara mu koma.
To na gode, na gode. Yawwa. To madalla. A gaida gida. Kai jama'a.
Wai me kake ta faman bi na ne? Sai faman bi na kake yi ko ka aike ni ne?
Kin san da ake magana kuwa?
Waye kai banda banza?
Gara da karama mata.
Dan ubanka ita nake so.
Ko ma ka zauna, marar mutunci. To bari ka jin gaya maka. Gulma da aka bata kashi ta ci. So kake ba barka ka je ka ɗebo mana wanda ba mu san asalin su ba, ba mu san tushen su ba, ka yo mana rore-rore? To ba zai yiwu ba.
Tabbas ma'abota bibiyar shirin fina-finan Hausa musamman a shekarar 2024, tabbas kamfanin M Babson Film Production sun shirya tsab domin kawo muku wani ƙatatan shiri wanda ya zo da ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Shiri ne da ya zo da sabon salo wanda ba ku taɓa ganin irinsa ba. Tabbas wannan shirin ya zo ne da bajintarsa domin ya gwangwaje ku, musamman ku masu bibiyar shirin fina-finan Hausa daga masana'antar Kannywood. Ruwaida!
Wai ke wace irin daƙiƙiya ce ke? Wallahi, tallahi, daga yau idan na ji an ce an ƙara ganin ka tare da Habiba, wallahi sai na sa mata.
Jamilu, me yasa baka da tunani?
Dama ni ma neman ka nake yi wallahi. Kuma zan je in shirya, in sake shiri. Na fasa zuwa inda zan yi. Zan koma zan shirya ma. Na kuma san waye kai, na kuma ganka wallahi. Ƙarya kake, sai inda ƙarfi na ya ƙare wallahi.
Ruwaida! Tabbas idan ka bibiye shirin Ruwaida ya zo da wani irin salo ne wanda aka fafata tsakanin talauci da kuma arziki. Tabbas idan ka kalli wannan shirin ba za ka yi da na sani ba, domin ku ilimin da yake cikinsa kadai ya isa ka bambance tsakanin zare da kuma abawarsa. Ruwaida!
Ina ne wai?
Kai da Allah dakata.
An buga kuma an fafata, an yi jumurɗu kuma an yi turka-turka duk dai akan soyayya, domin ita ɓangarenta tana da ciwo kuma tana da tsafi wanda ya iya juriya tabbas kaddararsa yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ruwaida!
Ina gaya ma cewa nema mata Kuma hakan ne zai sa ka zama cikakken mutum? Kana dakatar da ni, yaushe ma na fara magana kana magana.
In dai na ga muku iya gaskiya ta guni gaskiya.
To.
Mashirin shirin Muhammad Usman Babson, waɗanda suka bada umarni MMCD, darakta mai fasaha na zamani. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Ruwaida TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Yayi mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwaida.